Ne kaɗan ba mai yawa ba game da abin da ke faruwa na yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran. Iran kuma ce Isra'ila ba sabon rikici ba ne. In za a iya tunawa, can ɗan shekarun baya an wannan hare-hare tsakanin junansu, har a nan Malam Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama, ya yi tsokaci a kai. A lokacin ma shi ma bai tsawaita tsokaci a kai ba, amma dai tun da daman a koyaushe ita Isra'ila idan ta kai hari ga Iran, cewa take tana son ta lalata yunƙurin da take na samun makamin nukiliya, ita Iran ɗin kenan. A lokacin har malam bana mantawa yana cewa idan har samun wannan makami na nukiliya wanda Iran take ƙoƙarin yi zai zama alheri ga musulunci, Allah ba ta nasara. In kuma zai zama alheri ga musulunci ba, Allah ya lalata abu. Na san wannan ita ce addu'a da malam ya yi da kuma faɗakarwar da ya yi akan wannan matsala a can shekarun baya da irin wannan a rikici ya ɓarke tsakanin Iran da Isra'ila. Da Iran da Isra'ila, me matsayinsu ne a musulunci, a gun musulmi Ahlus sunna, me matsayinsu? Akwai wata tambaya da aka yi wa Sheikh Fauzan bin Fauzan rahimahullah game da wannan Yahudu da Nasara, ko kuma ce Yahudu su ne Isra'ila kenan ba, da kuma Iran ga musulunci. Bari samu kuji.
سماحة الوالد، يقول السائل: أيهما أشد عداوة للمسلمين، اليهود والنصارى أم الشيعة والروافض؟
كلهم أعداء للمسلمين. الله جل وعلا قال: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، اليهود والمشركون. وكل من أشرك بالله من أي طائفة كان، من أشرك بالله ودعا غير الله فهو أشد عداوة للموحدين وللمسلمين.
An ji ko sake sawa?
سماحة الوالد، يقول السائل: أيهما أشد عداوة للمسلمين، اليهود والنصارى أم الشيعة والروافض؟
كلهم أعداء للمسلمين. الله جل وعلا قال: لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا، اليهود والمشركون. وكل من أشرك بالله من أي طائفة كان، من أشرك بالله ودعا غير الله فهو أشد عداوة للموحدين وللمسلمين.
An ji abinda wannan a ɗan jawabi da kawo yake faɗa, inda Larabci aka yi, bari in fassara. Shi mai tambaya yana cewa tsakanin Yahudawa da Shi'a Rafidiyya, an gane, shi ne irin na Iran ɗin kenan. Tsakanin Yahudawa da 'yan Shi'a, wanne ne a ciki ya fi gaba da musulunci? Tambayar da aka yi wa Sheikh Fauzan Fauzan rahimahullah kenan aka yi. Amsar da ya ba sai ce dukkansu masu gaba ne da musulunci. Da Yahudawa da 'yan Shi'a Rawafid, dukkansu abokan gaban musulunci. Yahudawa dai an san cewa suna ikirarin bin addinin Annabi Musa. Ba dukkansu ba, amma dai a hukumar ko'ina kuma bautan kabari suke. In sun je aikin hajji ma a Madina, za ka cewa sun je suna sun tsaya a wajen Quba, wajen kabarin Sahabbai suna ta ayyukansu na bauta. Saboda shi yasa ya sa su a cikin, ya ce dukkan su masu gaba ne da addinin musulunci, saboda waɗannan Yahudawa ne, waɗannan kuma mushrikai ne. An gane ko? Saboda haka mu yanzu, kamar yadda lokacin da malami wancan tsokaci yayi, hakan wa za mu yi yau, cewa mu wannan yaƙi da ke faruwa tsakaninsu, muna fata, muna roƙon Allah cewa duk wanda nasara za ta zama gare shi, ya zama to cewa nasara ce ga addinin musulunci. Wanda duk nasara za ta zama ci gaban addinin musulunci ne, Allah ya ba shi nasara. An gane ko? Dama idan azzalumai guda biyu suka haɗu suna faɗa, suna don Allah ya kan haɗa azzalumai faɗa, wannan azzalumi ne, wannan azzalumi ne. Saboda haka a irin wannan sai ga wanda ya fi ƙarfi shi yake samun nasara. Saboda haka mu ba batun wane ya samu nasara ko wane kar ya samu nasara ba. A'a, mu abin da muke faɗa shine cewa duk wanda nasararsa za ta zama ci gaba ne ga addinin musulunci, Allah ya ba shi nasara. Mun fahimta ko? Mu abin da muke tunani shine ci gaban addinin musulunci. Abu na biyu shine mu daina mai da hankali kan farfaganda, domin duk yaƙi akwai farfaganda a ciki. Za ka samu ana musamman ma a wannan zamani na social media, za ka samu cewa farfaganda ta yi yawa, sai ga ana ta wallafa abubuwa da yawa akan social media. Za ka samu in je kai bincike, sai ka samu da yawa daga cikin ƙarya ne. Me amfanin ka yi ƙarya akan abin da ba haka ke faruwa ba? Shi yasa wajibi ne in dai ka so ka samu labarai na gaskiya, ka riƙa bin biyayyan kafofin labarai waɗanda sanannu ne a duniya, kamar irin su BBC, su VOA, su DW da dai sauran kafofin watsa labarai da wanda ba sa ba da labari sai sun tantance. Amma wani zai iya zuwa yanzu ya ɗauki bidiyonsa ya haɗa maka labarai na ƙarya, ɗauko hotuna daban-daban na wani yaƙi daban wanda bai faru ba, ya haɗa maka, ya ce maka abin da ke faruwa a waje kaza. Hali ba haka ba. Don na ga clip da yawa wanda suke bayanin cewa an yi ragargaji Isra'ila, har ya kai cewa mutanen ciki suna roƙo cewa da Allah Iran ta haƙuri ta daina kai musu hari. Wannan labarai ba labarai na gaskiya. Masu farfaganda ne kawai suke watsa shi saboda kawai su daɗaɗa wa waɗansu ne, musamman su ‘yan Shi'a suna da wannan abin nan dabaru na farfaganda. Hakikanin abin da ke faruwa a ƙasa ba haka ba ne. Sai yanzu abubuwan da mutane suka mutu a Isra'ila ma ba su wuce 10 ko 15 ba. Amma kuma a Iran wajen ɗari ɗaruruka su mutu. Yanzu haka mutane suna ta barin birnin Tehran, babban birnin su, saboda mai irin wutan da ake yi. Ko da haka mai amfanin ka zo ka faɗi abin da baya faruwa? Waɗannan farfaganda mai hankali da su. In baka ji labari ka same shi ta kafa sananniya wadda take ta tantance labari ba, irin kafofin social media na mutum sai ɗauka maka yaƙin da ake a Rasha ko a Ukraine, ya zo ya haɗa maka da wani hoto, ya ce maka wannan ga abin da yake faruwa a Tel Aviv ko ga abin da yake faruwa a Tehran, alhali ko ba haka ba ne. To haka ya kamata mu zamanto kada social media labaran da suke ɗauka labarin su tantancewa, waɗansu ma ƙirƙiro su suke da gangan, ya zama to cewa shine madogarar mu wasu samun labarai na wannan yaƙi. Wannan yaƙi da yake faruwa ana ba da labaransu akai-akai kafofin watsa labarai sanannu na duniya, waɗanda da wuya su ruwaito maka labari da ƙarya, duk da cewa za su iya sa waɗannan son zuciyarsu a ciki, amma abin da bai faru ba sau da yawa, don saboda ko da sun faɗa ma za a iya ganewa sun faɗa, kuma zai kawo kaskanci ga irin sunan da suka yi da irin aikin da suke yi. Ko da haka mu dai fatar mu shine in duk wannan Allah ya bashi nasara, ya zama to nasara ce ga addinin musulunci. Mu fatan mu kenan ga wannan yaƙin ya sai mun da ya fara kenan game da wannan, ba sai an yi dogon mari. Kuma yanzu yake nan ba sai da zai kare ba, ba sai da zai kare ba, abubuwa na su tafiya ba sai da su kare.
Saboda haka yanzu ka yanke shawara ga abin da zai faru ko abin da yake faruwa ba bai taso ba. Kun fahimta ko? To, kamar yadda muke faɗa, taken wannan huɗuba tamu shine ba a rena biɗa komai ƙanƙantar ta. Ba a rena ta komai ƙanƙantar ta. Ɗan uwana musulmi, wato biɗa ta zama fitina. Daman can fitina ce. Daman can asali biɗa fitina ce ga addinin musulunci. Amma yanzu babbar matsalar da ake fuskanta ita ce, sai ka samu mutum yana yin biɗa kuma yana kanta, kuma bai daina ba, ko bai daina dainawa ba, amma kuma baya kiran kansa ɗan biɗa, baya ɗaukan kansa ma ɗan biɗa, alhali biɗa da yake yi. Ba ma kawai hakan ba ma, sai ka samu waɗansu wanda suke ba ruwansu da wannan biɗar, ba sa yin ta, amma shi ba sa danganta shi da aikata biɗa abin da yake yi. Kaga wannan shine babban matsala. In dai haka za a tafi, ba za a iya gane waye ɗan biɗa, waye ba ɗan biɗa ba. Amma ta yaya za mu san haka, mu san waye biɗa kuma waye ɗan biɗa? Sai mu duba da farkon fari, shin yaushe ne aka fara yin biɗan nan? Ita wannan biɗa ta fara ɓullowa ne tun kusan ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai, ko kuma ce ƙarshe-ƙarshen zamanin halifofi guda huɗun nan, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman. Tun lokacin kashe Sayyidina Uthman da mulkin Sayyidina Ali, a lokacin da aka fara samun ƙungiyoyi suna fitowa na biɗa. Saboda haka farkon abin da ya fara ɓulla na biɗa a cikin musulunci shine ƙungiya. Ita ce ƙungiya, ƙungiyar Shi'a, ƙungiyar Khawarij, daga baya su ƙungiyoyin Qadariyya, su Jabariyya da sauransu, su Murji'a da makamantansu. Su ɗin ma suka yi ta karkasuwa, suna ta karkasuwa, suna ta karkasuwa. To akwai abubuwa, akwai sifofi da yawa da za a iya gane wannan abu biɗa ce ko ba biɗa ba. Akwai sifofi da yawa da ‘yan biɗa ake gane cewa abin da suke biɗa ne. Na farko, wasu daga cikinsu za mu faɗa, ba duka ba. Na farko, akwai at-tashabbuhu bil kuffar, koyi da kafirai. Za ka samu ‘yan biɗa, musamman na ƙungiya, suna koyi da kafirai a waɗansu abubuwansu. Misali, ita kanta ƙirƙiro ƙungiyar koyi ne da kafirai. Domin Allah yana a cikin Qur'ani, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Sataftariqu hadhihi al-umma." Yace al'ummar Nasara da Yahudu sun karkasu kashi-kashi. Yahuda sun kasu, sun yi ƙungiya-ƙungiya 71. Nasara sun yi ƙungiya-ƙungiya 72. Yace wannan al'umma tawa ma za ta yi ƙungiya-ƙungiya 70.